Hukumar ƙwallon ƙafa ta kudancin Amurka ta dakatar da ɗan wasan Liverpool Darwin Nunez daga bugawa Uruguay wasa biyar bayan hatsaniya da yayi da magoya bayan Colombia a Copa America a wasan zagayen dab da ƙarshe. Nunez mai shekara 25 ya je ya fara da magoya bayan Colombia a wajen zaman su bayan da aka busa tashi a karawar a watan Yuli. Haka kuma hukumar ta ci tare dan wasan a gasar da Argentina ta lashe bayan doke Colombia. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya ci hankalin Kylian Mbappe a kwance yake tun bayan da ya koma ƙungiyar a ƙarshen watan Yuni daga Paris Saint-Germain. Mbappe, kyaftin ɗin Faransa, ya fara da cin ƙwallo a UEFA Super Cup da ta doke Atalanta 2-0 a birnin Warsaw a Poland. Amma har yanzu bai samu zira ƙwallo ba wasa biyu a La Liga da ta fuskanci Mallorca da Rayo Vallecano. A gobe Alhamis ne Real Madrid za ta je Las Palmas buga wasa na uku a babbar gasar ta mola ta Spaniya ta bana. Brentford ta kammala sayan matashin Brazil Gustavo Nunes daga Gremio kan kwantaragin kaka shida da cewar za a iya tsawaita masa shekara 2 idan ya yi abin kirki. Brentford tana ta sha uku a teburin Premier League bayan wasa biyu, za ta karɓi bakuncin Southampton ranar Asabar a karawar mako na uku. Da ne ƙungiyar ta ɗauki Igor Thiago da Fabio Carvalho da kuma Sven Denberg. Ta kuma amince Ivan Toney ya je gwada sa'arsa wata ƙungiyar kafin a rufe kasuwar cinikin 'yan ƙwallo a ranar Juma'a. Celtic ta kammala ɗaukar aron mai tsaron bayan Barcelona Alex Vel zuwa ƙarshen kakar bana. Mai shekara 20 ya yi zaman benci a wasa biyu da Barcelona ta buga a La Liga ta kakan nan. Cikin waɗanda Celtic ta ɗauka har da Kasper Schmeichel da kuma Adam Idah da Paulo Bernardo, waɗanda suka buga mata wasannin aro a kakar da ta wuce. Ita kuwa Burnley ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar Tunisia Hannibal Mejbri kan yarjejeniyar kaka huɗu daga Manchester United. Shine na takwas da Scott Parker ya ɗauka a bana. Daga ƙarshe, masu gudanar da Paris Paralympic 2024 sun ce sun sayar da tikiti sama da miliyan 2 don kallon wasannin bana. Daga ciki sun ce fanar da miliyan 1 a ciki wata ɗaya kenan, tana sa ran za a yi rububin sauran da suka rage mata.